Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne na marubuciya Hauwa S. Zaria, wacce aka fi sani da Maman Usman, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Saboda uzurawar da Nasir yana buƙatar ganin yaransa a ranar suka bar Indiya zuwa Egypt. Bayan sun isa, Nasir bai samu ganin doctor ɗinsa a ranar ba, dole ya sa suka kwana, ba don Nasir ya so ba, saboda a yadda ya so komai dare yau yaransa yake son gani. Amma tun da ya ji cewar ba za su samu komawa a lokacin da ya so ba, cewa kawai ya yi Allah ya sa hakan ya fi alkhairi. Amma sai da ya kira gida suka yi magana da su Khadijat da Jabir, haɗe da cewa gobe yana nan zuwa. Su Khadija da Jabir suna ta murnar zuwan babansu. Fatima da Nasir sun kwanta lafiya ƙalau, amma da safe Nasir babu ƙafa babu hannu. Ga shi yana son magana babu hali. Da sauri Fatima ta yi rushing ɗin zuwa hospital, doctor duk suka yi kansa suna ta ƙoƙarinsu a kan Nasir, amma ina, kafin wani lokacin Nasir ya cika. Fatima ta yi kuka kamar za ta yi hauka, har riƙe ta ake yi. Bayan ta samu ɗan nutsuwa ne sannan ta kira gida Najeriya ta sanar. A ranar iyayen Nasir suka tafi Egypt, duk cuku-cukun da za su yi sun yi, amma ba su samu fitowa da gawar Nasir ba. Sai da ya yi kwana 2 sannan suka iso gida Najeriya. Ba a ɓata lokaci ba aka shirya shi yadda addini ya umarce mu da mu yi, aka kai shi makwancinsa. Bilyaminu da Fatima sun yi kuka kamar ba gobe. Bayan addu'ar uku Bilyaminu ya ce zai koma Birnin Kebbi ya dawo saboda akwai abubuwan da yake so ya haɗe sannan ya dawo. Fatima ta ce babu damuwa, Allah ya kai ka lafiya. Da yamma baban Fatima ya ce ta koma gida ta yi takaba. Baban Nasir ya ce a'a, don Allah ina roƙon arzikin ka bar ta ta zauna a ɗakinta. Idan ya so bayan ta fita takaba sai ta koma gida. Baban Fatima ya ce shi ba zai ce komai ba sai abin da ta ce. Ko da aka kira Fatima, Abbanta da kansa ya tambaye ta ta zaɓi inda za ta zauna. Fatima ta ce a bar ta a nan kawai zuwa wani lokacin. Abban Nasir ya ji daɗin hakan sosai. Abban Fatima ya ce to shi kenan, Allah ya ji ƙan Nasir. A nan gida Fatima ta zauna ɗaya daga cikin ɗakunan gidan, two bedrooms flat aka ba ta ita da yara suka zauna. Bayan wata ɗaya ɗin bikin su Zainab da Zahraddeen, tun cikin dare Zainab take amai, ko rintsawa ba ta yi ba. Shi kuma Zahraddeen bai yi tunanin kai ta hospital ba, haka ya tsaya ya tafi kasuwa. Bayan fitarsa ne jikin Zainab ya ƙi, dole ya sa ta rarrafo ta fito falo gun Amatullah. Ganin ta hakan ya sa Amatullah tsorata, kuka kawai Zainab ke yi. A take Amatullah ta kira yayanta, ko da ya ɗauka ta sanar da shi, tsaki kawai ya ci gaba da harkokin shi. Ganin bai da niyyar zuwa ya sa ta kiran Hajiya ta sanar da ita. Ba tare da ɓata lokaci ba Hajiya ta kira Zahraddeen ta sanar masa. Yana gunguni ya ɗauki key ɗin mota ya shiga zuwa gida. Yana shiga a falo ya same su. Ɗaure fuska ya haɗi da cewa don Allah ki tashi mu je. Amatullah ce ta ɗauko mata mayafi, ko da ta miƙe jiri ne ya ɗibe ta za ta faɗi, da sauri Zahraddeen ya taro ta suka fita zuwa mota. Zahraddeen yana driving yana mata masifa har suka kai. Suna isa kallo ɗaya doctor ya mata ya ce a je a gwada ta. Nurse na gwada Zainab, ciki ta gani na satuttuka. Ko da doctor ya sanarwa Zahraddeen, Zahraddeen ya yi mamaki sosai da jin wannan labarin. Ganin yadda Zainab take ji ya sa doctor riƙe su. Aka ba su gado ana sa mata drip kenan sai ga Hajiya ta shigo ɗakin a ladabce. Zahraddeen ya gaida ta saboda yau ba a gidan ya kwana ba. Bayan sun gaisa ne Hajiya take tambayar jikin Zainab, miƙa mata result ɗin ya kawai. Da sauri ya fita ya bar ɗakin. Hajiya na karantawa murna sosai ta yaɗi da kiran Abba ta sanar masa. Shi ma Abba ya yi murna haɗi da cewa yana zuwa. Leƙawa Hajiya ta ce wa Zahraddeen ya je gida ya ɗauko musu ruwan zafi da kayan tea. To kawai ya ce ya nufi gida, ko kafin ya isa gida Hajiya ta yi kiran Amatu Rahman ta ce ta sa musu ruwan zafi kafin Zahraddeen ya iso gida. Amatu Rahman ta ce Hajiya ya mai jikin, amma da sauƙi ko? Cikin murna Hajiya ta ce da sauƙi, ashe ciki ne da ita, ciki. Cikin murna ta ce ciki, i wallahi, lallai kam ashe mun kusa zama, mun kusa samun yaro. Ashe duk maganar da suke yi a kunnen Aisha ne, da sauri ta koma ɗakinta ta sa kuka tana faɗin na shiga uku. Sai ga Zahraddeen ya shigo da sallama. Ganin Aisha na kuka ya sa Zahraddeen ƙarasawa da sauri haɗi da tambayar lafiya. Aisha ta yi banza da shi. Ganin hakan ya sa Zahraddeen sa hannu zai rungume ta, cikin fushi Aisha ta ingije shi haɗi da cewa munafiki algungumi mayaudari mai baki biyu kawai. Abin da zai hana Ganin ka a wuta. Sai ta yi gum ta ce wa Zahraddeen sai gumagumai. Amma da ana tonewa kai ne a can ƙarƙashi kana ci da wuta. Haba Aisha, kin san da wa kike yi kuwa? Ni ne fa Zahraddeen ɗinki. Ƙwarai da gaske kai ne fa Zahraddeen ɗan akuya. Kafin ta ƙarasa ya ɗauke ta da mari, jin zafin marin ya sa Aisha cewa Allah ya isa mugu ɗan akuya. Daga nan fa Zahraddeen ya dukan Aisha, inda ya shiga ba nan yake fita ba. Ta yi ƙoƙarin gudu amma ina, saboda ya riga ya rufe ƙofa, sai da ya mata duka iya son ran shi. Sannan ya fita ya bar ta kwance a nan tana kuka. Zahraddeen yana fita kicin ya shiga ya ɗauki flask zuwa hospital. Da Aisha ta gaji da kukanta ta tashi ta shiga toilet ta yi wanka haɗi da alwala. Saboda lokaci na fara kiraye-kirayen sallah. Tana idarwa hawa gado ta kwanta haɗi da tunanin makomarta a gun iyayen Zahraddeen. Zahraddeen yana komawa hospital daidai lokacin Abba ya iso, suka shiga ɗakin da Zainab. Zainab lokacin tana bacci, Hajiya na ganin Abba ya shiga ta miƙe haɗi da tura masa kujera. Abba ya zauna sannan ya tambayi mai jikin. Hajiya ce ke amsawa sannan ta miƙa masa result. Zahraddeen na gani Abba ya amshi result ɗin, da sauri ya bar ɗakin ya fita. Abba ya karanta, murna ya kama shi baki har kunne yana faɗin, kin ga ikon Allah ko Hajiya? Wallahi kuwa Alhaji, rabo kenan. Buɗe idon Zainab ne ya sa shi yin shiru. Da sauri Hajiya ta ƙarasa gun gadon haɗi da cewa, sannu Zainab, ya jikin? Na ji sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi, ko kina buƙatar wani abu ne? A'a, to shi kenan. Shigowar su Amatullah ɗakin ne yana ta ƙarasawa. Madam ɗinmu kenan, Maman Twins, ya jiki? Zainab na mamakin Maman Twins ɗin da Amatullah ta ce mata. A zuciyarta tana tambayar kanta kar dai a ce ciki ne da ni, amma da Zahraddeen ya cuce ni idan ciki ne da ni. Abba da ke zaune ya ce, Zainab, yaya jikin? Da sauƙi Abba, Allah ya ƙara sauƙi. Amin, na gode. Miƙewa Abba ya je gun da Son ke zaune. Zahraddeen na ganin Abba da sauri ya miƙe tsaye haɗi da cewa, har ka fito Abba? Na fito Son. Son, ya mai jikin? Jiki da sauƙi Abba. Son, me yasa tun da ka ga bata da lafiya baka kawo ta hospital ba har sai da Amatullah ta kira Hajiya, Hajiya ta zo ta ɗauke ta zuwa hospital?
Saboda Allah idan ‘yan uwanta suka shigo suka ganta a wannan halin ka san ba za su ji daɗi ba ko? Ni fa ban san ba ta da lafiya ba Abba. Wani irin magana kake yi haka Son? Ko dai ba a gidan ka kwana ba? A gidan na kwana mana Abba. To ka ce baka san ba ta da lafiya ba? Eh, ina nufin bayan fita ta ce ciwon ya same ta. Okay. To amma yanzu ka san tana da juna biyu ko? Shiru Zahraddeen ya bai tanka ba. Son, kana ji na kuwa? Hmm Abba. Ya maganar kayan da muka yi kuma, yaushe suka ce kayan zai zo? Murmushi kawai Abba ya saboda ya gano Son kaucewa kawai yayi, amma idan maganar kaya ne ai sun riga da sun yi. Ganin hakan ya sa Abba bai sake maganar ba sannan ya ce, Son, zan koma kasuwa. To Abba, sai na zo. Har wajen mota Zahraddeen ya raka Abba. Bayan tafiyar Abba ne Zahraddeen ya samu gun ya zauna yana tunanin abin da ya sa ya duki Aisha. To amma kuma me zai sa ba zan duke ta ba? Iyaye na fa ta zaga, wanda ko a mafarki ban taɓa tunanin za ta yi min haka ba. Kash, da na sani na ma da ban duke ta ba. Ko dai na koma gida yanzu na ba ta haƙuri ne. Kuma wani hanzari ba gudu ba, kada na je yanzu ta san yanzu na san bata wuce ba. Garin ba ta haƙuri mu zo mu sake wani faɗan. Na san ma ba lalle ba ne ta saurare ni. Kash, ni ma na yi saurin hannu wallahi. Da na sani da ban yi ba. Gashi na bar key ɗin mota ta a ɗakin, na san yanzu idan na je ɗauka sai Hajiya ta tambayi ina za ni. Ko dai na ce mata kasuwa ne zan je, kuma idan na ce na bari har sai gobe girkin ta ban san halin da take ciki ba. Zahraddeen ya ƙarasa maganar ne haɗi da miƙewa zuwa ɗakin Hajiya na zaune kusa da Zainab, ya shigo haɗi da cewa, ya jikin nata? Jiki da sauƙi, har yanzu bacci take yi ne? I wallahi, amma doctor ya zo ya sake duba ta ya ce babu komai. I, sun ce babu komai, allura dai aka ce aka yi mata ne. Allura da aka yi mata ne ya sa ta bacci haka. Ok, ni Hajiya zan je na dawo. Ina kuma za ka bayan kana da mara lafiya? Wallahi Hajiya dawowar da nake ne zuba kuɗi ne a kasuwa, na mance na bar shi a buɗe. Kuma duk cinikin da aka yi suna ciki. Ba a kai bank ba, shine zan je na ciro key ɗin. A lalle kam hanzarta ka ɗauko key. Key ɗin motarsa ta miƙa masa, idan ka fita ka turo min ƙaninka. Hajiya duk Duk fa a buɗe suke, me yasa ɗaya ba za ta koma gida ba? Hajiya, duk su biyun fa suke nan, me yasa ɗaya ba za ta koma gida ba? A'a, babu komai, akwai Aisha ai. Kai dai hanzarta ka je, kuma dan Allah ka sanarwa Aisha ko da ta waya ne Zainab na hospital. Na ji kawai ya ce ya sa kai ya fice da sauri. A zuciyarsa yana cewa dama na yakan ne don kada wani ya san na je gidan tunda ba a nan nake ba. Bayan ya sanar wa Amatullah sannan ya je ya shiga mota zuwa kasuwa, fakin ya inda yake fakin motarsa ba tare da ya shiga shago ba. Ya nemi Napep ya hau zuwa gida. Yana shiga ɗakin Aisha ganin ta ya jingine da allon gado ta zabga uban tagumi. Jikin Zahraddeen ya sanyi, bakin ƙofa ya ja ya tsaya haɗi da zuba mata ido. Aisha na ɗaga kai suka haɗa ido, tsaki ta haɗi da juya masa baya. A sanye Zahraddeen ya ƙara gunta. A gabanta ya duka sannan ya kama hannunta bibbiyin, cikin sanyin murya yake kiran sunanta. Da sauri Aisha ta fuske hannunta, Zahraddeen ya sake riƙewa. Aisha na fuskewa ta ja da baya, ganin hakan ya sa Zahraddeen hayewa kan gadon, ita kuma Aisha ta sauka ta bar mishi gadon. Still dai Zahraddeen ya sake binta inda take yana ƙoƙarin riƙe ta. Ingije sa ta ya faɗi ƙasa sannan ta kama hanyar fita daga ɗakin. A guje ya miƙe ya sha gabanta. Duk inda ta kauce sai ya bi ta. Zahraddeen, ka bani hanya. Aisha, ba zan baki hanya ki fita ba. Zahraddeen, ka bani hanya ko na ture ka. Wallahi Aisha babu inda zaki. Wallahi zan ture ka. Aisha, ko kashe ni ne zaki yi ba za ki fita ba. Tsaki ta yaɗi da sa hannu bibi ta ture shi, ganin hakan ya sa shi ingije ta gefe ta faɗi sannan ya juya ya sa ma ƙofar key ya rufe kuma ya cire key. Bayan ya cire key ɗin ne ya juya gun Aisha, ɗaukar ta ya tsaf. Aisha na wutsul-wutsul, Zahraddeen bai ajiye ta a ko'ina ba sai kan gado, da sauri ya haye kanta. Haka Aisha, haba Aisha, don Allah ki saurare ni mana, don Allah Aisha. Na saurare ka na me? Bayan dai kai min ƙarya, yanzu so kake yi kenan na sake sauraron ka ka rangaɗo min wata ƙaryar ko kuwa? Haba Aisha, me yasa kike min haka saboda Allah? Mene maka Zahraddeen? Kai baka ga abin da kai ba? Mene kuma Aisha? Dan Allah ka tashi a jikina tun kafin me Aisha? Wallahi duk abin da kike tunani ba haka ba ne ba. Ba haka ba kamar yaya? Kai fa da bakinka ka ce ba ka kwana a ɗakinta, kuma idan har na ganta da ciki to a ruwa ta sha. Ko kana so ka ce min yanzu ɗin ma a ruwa ta sha? A'a, ba a ruwa ta sha ba. Amma wallahi wallahi Aisha sau ɗaya ne kawai. Sau ɗayan ma ban san yadda aka yi ba. Wani zancen banza, zancen rainin wayo. Haba Aisha. Wane irin magana ne kike yi haka saboda Allah? Wallahi saboda Zainab ta samu ciki ne kike tunanin zan sauya miki? Wallahi na rantse da Allahn da ya halicce ni ba za ki taɓa samun haka a guna ba. Aisha, kar fa ki mance ina son ki. So na har abada. Aisha. Har gobe da jibi ban ga macen da ta kai ki ba a gona. Daɗin bakin dai irin naka, ba ga Zainab har ma cikin ka ne da ita ba. Oh my God, Zainab ɗin me? Daga ita har abin da yake cikin wallahi ba sa gabana. Idan bakin yarda Aisha, ke nake so, ke ce zaɓina, tauraruwar da ke haskaka birnin zuciyata. A lokacin da Aisha ta sakar masa murmushi a da cewa, Allah ya sa har zuci ne au baki yarda ba, ni ban ce ba. Ki ma ce ki gani. Daga nan ya ja ta da wasa ya more lafiyarsa. Bayan ya sauka ne har Aisha ta miƙe, da sauri ya maida ta ta kwanta sannan ya fara yi mata tausa. A cewarsa ya gaje da ita. Dukkan gaɓoɓinta yake bi yana ja sannan ya danna a hankali saboda kada ta ji zafi. Suna cin haka kenan sai suka ji knocking ɗin Hajiya haɗi da kiran Aisha. Da sauri Zahraddeen ya sauka a kanta sannan ya wurga mata rigar jallabiyarta ta sa, shi kuma ya sauka ya koma gefe ya lafe. Sai da Aisha ta sa rigar tukun ta je ta buɗe ƙofa haɗi da yi mata sannu da dawowa. Yauwa sannu, a gida lafiya ƙalau, ya mai jikin? Jiki da sauƙi. Ashe ya sanar da ke? Wallahi ɗazun ne ya kira ni yake sanar da ni. Allah sarki. Ai jikin ma da sauƙi, ni ma na dawo ɗora wa abbanku abinci ne saboda na ga lokacin dawowarsa ya kusa kuma ga shi yamma ya yi. Haka ne, to ko dai na zo na taya ki aiki ne? A'a, bar shi kawai, ina da miya, tuwo kawai zan yi. To shikenan. Amma Aisha, sau da yawa na sha faɗa miki ke da ‘'yan uwanki ba na so kuna zama kai ba ɗan kwali saboda Allah. Idan su sun yi an ce dan ba su yi aure ba, amma har da ke da ya kamata ki ringa yi musu faɗa shine kike yi. Hajiya, ki haƙuri, za a gyara. Allah ya sa. Sannan ta shige ciki. Hajiya na shigewa Aisha ta maida ƙofa ta rufe, Zahraddeen ya jawo da suka koma suka ɗora daga inda suka tsaya. Ganin ƙarfe 6 ya sa Abba tashi daga kasuwa ya bar yaran shagon su mai da kaya ciki, ga shi lokacin tashin shi ya yi. Bai ga son ya dawo ba kuma sun rabu da shi ya ce zai dawo kasuwa.
Ɗaukar wayar sai ya kira Son har 5 miss call, amma Son bai ɗaga ba. Ganin ba a ɗaga ba ya sa shi zuwa shagonsa ya duba shi. Tun kafin ya isa ya hango motarsa a fake a gefe inda ya saba fakawa. Duk da haka dai sai da ya ƙarasa har ciki ya shiga. Da ya ga babu shi a ciki ya sa shi tambayar yaran shagon ina ogansu. Da farko zai fita ya ce zai je gun matarsa a hospital. Bayan ya dawo ya faka motar, ko shago bai shigo ba ya hau napep. Daga sannan bai sake dawowa ba. To kila dai yana can hospital ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.